صلوا على النبي المصطفى الكريم. صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, wanda idan ba ku manta ba a baya mun yi bayani game da shi dai wannan Irashin wanda ya zo garin wannan mai kasuwanci da ya zo garin Makka, Abu Jahal ya ansa abin sayayyan shi bai ba shi haƙƙin shi ba. Ya ce haƙiƙa Ƙuraishawa sun zalunce shi, ya tudu ya faɗa haka. Da nan sai Ƙuraishawa suka kira shi, suka nuna mishi manzon Allah, suka mishi haka suna nufin ya je gujin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan je gujin manzon Allah ya faɗa manzon Allah abin da ya faru, daga nan manzon Allah ya miƙe ya kalle shi. Muka tsaya cewa shi manzon Allah ya tsaya ne ko ya je ne misaka an so mishi haƙƙin shi. Fa dai ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe ya kalli mutumin nan ya ce zo mu je. Daga nan suna tafiya suna tafiya har sai da manzon Allah ya zo gidan Abu Jahal ɗin. Manzon Allah ya ƙwanƙwasa ƙofa. Abu Jahal ya ce wane a nan gurin ake ƙwanƙwasa ƙofa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana Muhammad fakhruj ilayya, ni ne Muhammad, ka fito zuwa gare ni. Daga nan sai shi Abu Jahal ya zo ya buɗe ƙofar nan, fuska a makate a ɗaure. Daga nan bayan haka manzon Allah ya ce mishi cewa a ɗiha da rajul haqqo, dama ina so ne ka ba mu wannan mutumin haƙƙin shi. Daga nan Abu Jahil maza maza da gudu sauri sauri ya shiga gida ya kawo mutumin haƙƙin shi, ba ruwan shi, ya ba shi tas tas haƙƙin shi, ya fita ba ruwan shi. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi abin shi. Mutumin ne ya gudu ya ji zakallahu bi khairin saka maka. Manzon Allah ya ƙwace mishi haƙƙin shi ba tare da manzon Allah ya wani irin ya shiga gidan ya kai haɗa hada rajul haqqahu a wajen Allah maza maza da sauri ya ba mutumin nan. Mutumin ne godiya fa ya tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma inda yake a masallacin Ka'aba, gefen masallacin Ka'aba. Daga nan su kuma dama tsohon Qurayshawa sun zo su yi kallo cewa ya Muhammadu zai ansa ma wannan rashin ɗin haƙƙin shi, su gani saka kuma an ba wannan rashin haƙƙin shi. A ce suka sauko da inda suke bayan manzon Allah ya tafi, wannan mutum ya tafi ya rashin ɗin nan, sai suka sauko ƙasa. Suna saukowa daga inda suke sai suka je gujen Abu Jahal suka ce wallahi kawon kunya, kawon kunya, yanzu duk gabanka da Muhammadu yanzu kai a lokaci ɗaya ba tare da kun wani kusha-kusha ba a duka ne za ta magana kai a ɗaya daga jal haƙo kawai kai kawon kunya. Ya ce musu ta kuwa guji shigo kusan me faruwa ne je ƙwanƙwaso ƙofar wani tsoro na ji kai kawai kawai ganda na buɗe mishi ƙofar nan. Kuma bayan na buɗe na ga tuwo a saman kanshi, na ga zakoka ga kuma raƙuma da ƙaton kansu buɗe baki kawai idan ban bashi ba kawai su sauko su lamushi ni su cinye ni. Amma ban labari na, amma sai na kai gwanda kawai na ɗauko mutum na jin maza maza na bashi kuna wani tauko wani guje. Haka dai inda mutanen suka tafi, tunda dai ya biya shi haƙƙin shi ya fita. Manzon Allah ya tafi, an biya kowa haƙƙin shi. To dai Abu Jahil burin shi mutumin nan dai sai ya sha wahala kafin ya ansa a shi hanya mai sauƙi. Manzon Allah ya zo mishi kawai haɗa daga jil haƙƙau ya ba shi abin shi.
Fa haka Allah subhanahu wa ta'ala ya dai cigaba da kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga dukkanin sharrin maƙiya wanda zai manzon Allah gaba. Allah kai ki kiyaye manzon Allah ta hanya iri-iri. To kuma wanda Allah subhanahu wa ta'ala yakan kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda muka ji na farko yanayin kiyayewan Allah da yamma manzon Allah lokacin da Abu Jahal ya nemi misaga ya take kan manzon Allah, me faru da shi, me ya gani tsakanin shi da manzon Allah, wata ya dawo gudu gudu. Na biyu muka ga cewa ga abin da ya gani, ya ga raƙumi ƙaton kai da haƙora zai cinye shi, ya saka dutsen ya dawo. Kuma wanda daga cikin kiyayen Allah, Allah zai iya kiyaye manzon Allah cewa manzon Allah yana gujin, zai zama cewa manzon Allah yana gujin, yana karatun shi, yana abun shi dai, zaka ji murya amma kuma ba za ka gani ba. Sai ka ta jin murya amma kuma ka duba inda ka ji muryan ka babu, ka je can ka ji amma dai ba za ka gan shi ba. Yanda aka yi taro a gidan Bani Makhzum, wanda wannan taron da aka yi na Bani Makhzum, an suka halarci wannan taron shine akwai irin su Walid bin Mughira, baban Khalid bin Walid. To shi ma baban shi Walid bin Mughira ya ziyarci wannan zaman da aka yi a cikin Bani Makhzum, wanda kuma da su irin su Abu Jahil da manya-manyan dai shugabannin Quraysha. To wannan zaman dai an yi da shi Walid bin Mughira da kuma Abu Jahil da sauran Quraysha, da an yi wannan zaman ne a cikin Bani Makhzum. Wannan mitin ɗin da aka yi shine sun zo na su yi mitin a game da cewa wasiyan da za su bayar shine kawai ba cacan baki, ba wahalan da suke yi da aje ana hana shi kaza, kawai an yi siyan wai kawai su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ittifaƙin to wa zai kashe shi. Daga nan sai shi Walid bin Mughira ya ce shi zai iya, a bashi, shi zai ga mai kashe shi ya dawo kashe wannan magana, shi kaɗai zai iya. Aka ce an bashi. Shi dai Abu Jahl bai magana ba, tunda ya halarta ya shiru da bakin shi, da ya san abubuwan da suka faru ba, ya shiru tsit. Shi dai Walid bin Mughira ya ce a bashi. Aka bashi ajiya cewa shi zai kashe manzon Allah. A ce ai ba komai. Ana cikin haka Walid bin Mughira yana cikin gida wata rana, sai wasu daga cikin Quraysha suka ji muryar manzon Allah yana karanta Alƙur'ani. Wasu daidai sun gani ba, kawai sun ji irin ƙira'an da yake na karatun Alƙur'ani. Sai suka zo da gidan da gudu, gidan Khalid, gidan Walid bin Mughira, suka ce ai ga wannan alƙawarin naka can, gashi Muhammadu mun je na wannan ƙira'an nashi, ka ji inda yake ka kashe shi. Ai an gama. Ya shirya kayan da zai shi, ya shirya abin yaƙin shi da zai kashe manzon Allah. Yana zuwa daidai inda yake jin muryan, ya ji ta a can, yana zuwa, yana zuwa, ya ji baya ji a nan, ya ji a nan, yana jin murya kuma baya gani. Ya ƙara zuwa da sauri sauri, ya ji baya ji a nan sai a can. Haka ya ta buji buji, je can, je nan, je nan, je nan, kawai ya ji murya baya ganin kowa. Ya ce shi dai bai ga kowa ba. Wanda dukkanin wayanda aka yi taro da su a Bani Makhzum, su Abu Lahab, su Abu Jahl ɗin nan, da dai sauran wanda aka yi taron nan a Bani Makhzum, suka ce to mu je mu gani, lalle ga shi ne. Su ma ɗin suka je su ji muryan a can irin ƙira'an sak, su je kuma su ji suna ji a can. Su ƙara koma taron su dukkan su, su je can su ba sa ji sai a can. Haka su je, su je nan, su je nan, haka kawai sai su mutum ya ba sa ganin kowa. Haka suka dawo suka kwaba. To dai maganan Allah nan cewa Allah ya ce wallahi ya san kunna nan. Haka suke za su je nan, su je nan, su je nan, dai sai dai su ji murya ba sa ganin kowa. Wannan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Idan mu zo gaba za mu ji cewa shin sun tsaya diba ne ko kuma sun ci gaba da wannan diban ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammadin rabbana.